To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. A yau ɗin nan, wato ranar Alhamis 16 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025, da na zo sassafe ofis ɗina sai na ga mutane suna ta zuwa ofis ɗin. Wai idan akwai wasu wanda barayin waya da muka kama muka nuna su, kowa sai zuwa yake. Duk wanda ya zo sai mu tura shi wurin da ake gudanar da bincike, wanda kuma alhamdulillah akwai wanda ma sun fara gane wayarsa a wannan wayoyi guda 15 da muka nuna muku. To wannan bawan Allah da kuke ganin shi, wannan matashi ga shi dai ustazu, da ya zo ce a shi fa so yake ya gaya al'umma fa yanayin da ya shiga da aka sace masa wayan nan. To dai gashi tunda ya dage, na ce to shi kenan, bara dan aji aiki kaɗan mu ɗan yi fira da shi. Da fatan hakan zai zamto a ce mutane suna kula da waɗansu abubuwa, domin duk inda aka san ɓata gari suna cikin al'umma kar a bar su. Magana a rufa musu asiri a aje su babu, ku fitar da su. Saboda haka ne za mu ci gaba da samun ingantaccen tsaro a jihar Kano baki ɗaya. Kuma muna jan hankalin ku ne da waɗansu abubuwan, ba fa muna ta bayani ana sauraron bayani ana a'a, a ji me muke faɗa sai kuma a kiyaye. To a ga ka da kamar receipt a hannunka, sassafe ka zo ofis ina na hedikwatar 'yan sanda Bompai, me ya faru ne?
Ai cikin ikon Allah ina buɗe wayata da Cikin ikon Allah da safen nan ina buɗe wayata kawai sai na ga kulan wa'annan kasurgumin barayin da aka yi.
Kaɗan yi da ƙarfi a ji ka ko?
Ina duba sai na ga akwai wannan kasurgumin yaron farin nan, gashi nan a cikin wannan wayar da na siya, sai da na ɗau hotonsa. Wannan yaro bana manta, ranar 20 ga wata na Disamba na fito zan tafi aiki da safe da ni da yaro na, na gan su su biyu a daidai sau. Na ce musu zan je Ɗanladi Nasidi.
Daga ina kenan?
Daga nan round ɗin NNPC. Ina ce musu zan je nan Ɗanladi Nasidi, sai ɗaya daga cikin direban sai ya ci kai ba zai je ba. Daga baya sai ya ce to da ya hau hau mu je. To su biyu ne a cikin adai sau. Ina shiga wayata tana nan ɓarin, saboda haka tafiyar da muka yi ba mu je gidan man nan fara-fara ba.
A gefen aljihu ka?
A gefen aljihuna nan kawai sai a nan na saka ta, saboda ina sauri zan tashi abokin aiki na wanda ya kwana. Kawai ba mu je ofis ɗin nan na fara-fara ba, kawai sai suka ce a ba su je ba.
Aka yi ma wayo.
Eh, aka ce ba a je ba. In ce to shikenan. Na sauka na ɗauko yaro na mun fito, sai sauran biyun sai suka ce aka kai shi mana. To shikenan ba komai. Da ni ne a nan ƙarshe. Kawai sai aka ce mun to shiga ciki. Su biyun na baya sai suka ce mun na kusa sauka, kai shiga tun da kai naka ɗan Ladi Nasidi ne. Shigan nan da zan yi ba mu tafiya mun kai Alkhairi Suya ba, kawai sai ya ƙara ce mun ba zai je ba. Kamar asiri aka man, na kasa yi musu magana. Kawai ina sauka minti ɗaya ba a yi ba, ina yin haka na ji babu wayata. Saboda haka ni wannan wayan da na gani gaskiya ba zan iya yafe mai ba wallahi. Allah na ji ba daɗi a cikin zuciyata, har yanzu ban dawo daidai ba. Wannan wayan ma yadda na ari kuɗi na siya ni wallahi ba zan yafe mai ba.
Amma ya kaji da kaga an kama wannan?
A'a, ni bari na ga wannan an taimaka mun, saboda na ga ɓarawon wayata ga wanda ya ɗauko mun wayata, kawai ni ya ban wayata.
Menene ne zaka ce game da aikin 'yan sanda a Kano, musamman shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba?
Ni dai tsakanin na ga Allah ga Annabi, wannan abin da aka yi gaskiya na ji daɗi, saboda tun daga ranar da aka sace mun wayata zuwa yau ba daɗi nake ji ba. Amma alhamdulillah yau da na gani, Allah ya saka wannan mai girma kwamishina tare da kai, dan da ba a haska wannan abun ba gaskiya ba zan gani ba. To a ina zan gani shi? Sai dai kwanta garran ba a gari.
To amma wasu in ka duba wasu sai ka rasa wani tunani suke.
To tsakanin na ga Allah masu yin wannan abun ba fata a ni wannan ba fata nake wa mutum ba, amma in aka taba sace maka zaka ji ya ake ji, kuma zaka gani in aka ce an kama irin wannan ba a fitar da su, sai ka gane me yake faruwa.
Ba sa so a fitar da masu laifi.
Tsakanin na ga Allah kenan, wannan abun ni na ji daɗin sa, kuma Allah ya saka da alkhairi. Da fatan Allah ya sa wayata ta fito, wannan ƙasar gumin tsinan nan yaro da yake mu, Allah ya fito min da wayata. Yawa ni shi ya A wallahi na ji abin da fa gas zuciyata nake gaya maka, an zalunce ni wallahi.
ka ɗau zafi da yawa.
Allah ya isa wayata da ya ɗauke mu.
To yanzu mun nuna maka shi saboda yadda na kana zafin nan, ai ka san dole sai mun
A ai za a taimaka mu a fito da shi, ko ba haka ba? To sai mu dan gaisa da shi.
Ban gane ba.
Eh.
A Bompai ne?
A ai gaisawa ne ce.
Ai dole. To kamar yadda kuka ji wannan da ya ɗau zafi fa, in mun fito da mai laifin nan fa sai mun kula. Yau saboda kar ya je ya aikata wani laifin kuma a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Za mu fito da shi kuma insha Allah kamar yadda ya faɗa. Ba ma kai ba, akan wannan din akwai wanda ya zo da safe. Shi ma da ya nuna mun haɗa shi, yanzu haka an ji ana ɗaukar jawabin su, kai ma za a je a ɗauki jawabin ka. Kuma insha Allah za a yi binciken da ya kamata dan ganin cewa an dawo maka da hakkinka.
Alhamdulillah.
An mayar ma da kayanka, an baka Eh, za ka ba su.
Wannan rasid ɗin wayata ne. Kaga Eh, ba mun yawo nake da ita ba waya.
Eh, amma dai yanzu ka ji daɗi.
A alhamdulillah, ga ɓaran waya.
Allah.
A wanda zai ji zama ya ga kai ne ba za ka je wani gida wanda ya sa wannan ba.
Yanzu ina so ka ja hankalin mutane, wani darasi ka ɗauka daga wani abin da aka yi maka?
Gaskiya na ɗau darasi sosai. Mutane tsakani ga Allah, in mutum zai shiga a daidai sau, mutanen nan ma ni yanda na fuskance su ma, in suka tabbatar da wayarka a gefen aljihu take ko a sama aljihu, ba za ma ka tsayar da su ba, su za su tsaya. Ba za ma ka tsayar da su ba, su za su tsaya su ce maka ina za ka je. Kana faɗa musu kana shiga To da Allah dai a dan dinga kiyawa, dan ni ma dai in zan shiga dai sau gaskiya na duba lamba dai.
To kai da duk a dawo daga kai da duk baka jin sanarwar da nake, ni ne gidan rediyo, ni ne gidan talabijin, ni ne social media, ku kula in za a shiga da sau a kula mutum nawa ne a ciki, wani irin mutane ne a ciki, wani ya ɗau mutum, duk ina ta wannan shekara nawa ina yi, ai ya kamata a ce kowa kun
Amma Gaskiya Allah bai wannan karan ba zan koyi ma ba, shan matan numfashin mutum suke kamar sun san ma wanda yake sauri zai je wani guri, da wannan suke amfani, kamar da wannan suke amfani ko wani a ciki.
To alhamdulillah, muna godiya. Saboda haka muna ƙara jan hankalin al'umma, tabbas da gudunmawar ku da taimakon ku duk irin waɗannan abubuwan da yardar Allah za a magance su a jihar Kano.
Insha Allah.
Amma mun san ba za mu kai labari ba sai kun ba mu haɗin kai. Shugabanninmu, malamanmu, al'umma, an kasance ana zuwa na zaman lafiya shine ya kawo mu nasarorin nan da muke samu. Saboda haka muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Duk inda aka ga wani hanzari ko motsi wanda ba da shi ba ko kuma akwai zargi, kai tsaye za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. To assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Za mu haɗa ka da Corporal Doris.
To.
Ta kai ka inda za a ɗauki jawabin ka.
Na gode.
Kuma a fito da shi, amma ka san a kai zuciya nesa.
A ai za a kai zuciya nesa, Allah ya samu haɗu da shi dai.
A ban gane, a kai fa ka dage ɗin nan fa, kai ka san duk ba wani abu za mu Ya mun gode, za mu yi abin da ya kamata na bincike, kuma duk an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shiga.
Wala mutumin da ya cuce ni ba. Kawai.
Mun gode. A ba fa tana gun ba ne. Za mu
Ai neman mun da waya ta kawai inda ya je kai ta. Yawa.